Hayaƙi ne na korar iska. In kana so a ce ka kori iskokai ko mayu ko miyagu ko aljanu ko wasu rauhanai ko wani mugun abu da ke jikinka ko wani sihiri ko jifa ko baki ko hau, to ka daure ka aikata wannan asirin. Mutane da yawa za ka ga kana kasuwanci babu ci gaba, kana samun kuɗi su ƙare ba ka canja hula ba. Za ka dinga samun kuɗi a rasa me suke yi, ina kake kai su, kai ba caca ba, kai ba bin mata ba, kai ba faɗuwa sukai ba, ba wata asara ba, amma sai kai ta samun kuɗi. Kai ne waccan ƙasa, kai ne wannan gari, kai ne waccan jiha, kai ne wannan kasuwa. Kana ta fafutuka shekara da shekaru. Yara ƙanana sun taso a gabanka sun mallaki abubuwa na rayuwa, kai kana tsugunne guri ɗaya kullum ƙoƙarinka na ka ci abinci ne. Kullum ƙoƙarinka ya za a yi ka ci abinci, kai kullum neman abinci kake yi. Ga yara ƙanana an haife su a gabanka, kana gani suna ta zama wani abu a rayuwa, amma kai kana nan guri ɗaya kullum jiya yau babu ci gaba, babu sauyi, ba kwarjini, babu farin jini, babu muhibba. Ko da yaushe guri ɗaya kana tsugunne guri ɗaya. To ka daure ka mallaki wannan hayaƙi mai albarka. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Al'ummar faɗin duniya, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai sosai ga masoyanmu, jama'armu, al'ummarmu na faɗin duniya, musamman mutanen da suke bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. Muna godiya sosai sosai ga masoyanmu, jama'armu, al'ummarmu na faɗin duniya gaba ɗaya. Idan kai ko ke baƙo ne, sai ku daure ku danna mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawa, ku yi mana liking, ku yi mana sharing. To muna godiya sosai sosai. Yau muna ɗauke da wani sirri. Wannan hayaƙi ne. Idan yau aka ce ga wani naka ko kai kanka kana yawan yin rashin lafiya ko mafarkai wanda za ka rasa gane kansu, ko gabanka ya dinga faɗuwa, ko haka nan ka dinga tsorata, ko ka ji kaman wani abu na ma yawo a jikinka, ko ka ji kaman ana kiranka, ko kuma ka dinga tsorata kai kaɗai a dinga firgita ka, to ka daure ka aikata, ka dinga yin turare da wannan hayaƙi mai albarka. Za ka ga gabanka yana faɗuwa, za ka ji ba ka ma son fita kasuwa. In ka ma fita za ka ga kana yawan yin asarori, sai ka shirya magana liga-liga kaman za a miƙo ma ka ansa, sai harkar ta lalace. Ko me kake za ka ga kullum dai kai ba cikin matsaloli, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, ko rashin lafiyar da za a rasa gane kanta, ko macen da za a ce duk samarin da za su zo da an ce su fito sai su daina zuwa, ko kuma macen da ba samarin ba sa ma zuwa. Ta iya yiwuwa ba ki taɓa yin aure ba, amma kuma za a ce babu ma samarin ba sa zuwa, ko kuma a ce kin taɓa yin aure tun da kika fito samarin sun daina zuwa, ba wanda ke zuwa gurinki. To ki daure ki aikata wannan asirin. Ko kuma kana da mata ko kina da miji amma kuna yawan samun saɓani, ba kuma a san abin da yake haifar da wannan saɓanin ba, ɗan abu kaɗan ya haifar da matsala. To duk wata matsala da kake tunani ko kike tunani ko kuke tunani ba ku san wannan ɗinta ba, to ku daure ku mallaki wannan turare. Muna aika shi ƙasa ƙasa, gari gari, duk inda kake a faɗin duniya. Wassalamu alaikum.
Alamar subscribing da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribing. Muna godiya.